Bare kuma duk basussukan da ake cewa an ciyo, galibi ba ma ganin wani alama ko tasirin bashin a ƙasa. Wanda suka ciyo su suke zama aikashe mu raba, su sace abinsu. Ka ji mutum ɗaya ya saci dukiyar da za a iya rabawa ƙaramar hukuma ko jiha guda ya ishe ta gabaki ɗayanta na tsawon shekara. ‘Yan uwa, a yau Juma'a 16 ga watan Zulƙa'ada, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan 5, miladiya 2024 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne akan huɗubar mu da ta gabata, wacce take magana akan nasiha da kuma ankararwa zuwa ga shugabanninmu, musamman shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar tarayya. Ya ku 'yan uwa muminai, hakika ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matuƙar jin tsoronsa. Mu kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, ya gabata a huɗubarmu da ta gabata cewa akwai nau'in mutane guda biyu, idan suka gyaru to al'umma ta gyaru, idan kuma suka lalace to al'umma ta lalace. Waɗannan mutane su ne malamai da kuma shugabanni. Ko shakka babu su shugabanni su ne ke tsayuwa tsayin daka don su gyara duniyar mutane. Su kuma malamai su ke tsayuwa tsayin daka don su gyara addinin mutane. Ba kuma ɗayan da zai gyaru sai idan ɗayan ya gyaru. Babu yadda za a yi duniya ta daɗi matuƙar addini bai gyaru ba. Haka kuma idan duniyar ba ta gyaru ba, to addini shi ma ba zai daidaitu ba. Don haka ana buƙatar kowanne daga waɗannan ɓangarorin guda biyu su sauke amanar nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rataya a wuyansu. Su malamai su riƙa gaya wa shugabanni gaskiya, don babu alkhairi a tare da su in har ba su gaya musu gaskiya ba. Su kuma shugabanni su saurari gaskiyar da aka gaya musu, su nemi taimakon Allah domin su yi aiki da ita. Babu alkhairi a tare da su matuƙar ba za su ji gaskiyar kuma su yi aiki da ita ba. Ya ku ‘yan uwa muminai, mun ji cewa shugabanci amana ce wacce Allah Maɗaukakin Sarki yake ratayawa a wuyan wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tambayi kowa game da amanar da ya danka a hannunsa. Shi shugaba wanda yake son ya kuɓuta, ya yi shugabanci a duniya cikin aminci, yana ƙaunar talakawansa, ya nemi musu fatan alkhairi, su ma suna ƙaunar shi, suna mishi fatan alkhairi. Ran da aka ce za a rabu da shi, a rabu da shi ana zubar da hawaye. To idan yana son ya samu irin wannan kyakkyawan ƙarshe a mulkinsa, ya zama wajibi ya zama mai nufin talakawansa da dukkan alkhairi, kar ya ha'ince su, ya sauke nauyin dukkan haƙoƙinsu, kar ya tauye musu, ya zama yin adalci a tsakaninsu, kar ya zalunce su, ya zama jagorantarsu da ilimi da kulawa, ba wai da jahilci da kuma ɗimuwa da yadda aka ga dama ba. Ya zama gaskata musu idan zai yi magana, kar ya zama yi musu ƙarya. Ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a kansu, ya fifita soyayyarsu a kan soyayyarsa ta karan kansa, domin sun kyautata mishi zato ne suka zaɓe shi, suka yarda ya jagorance su. To ya zama wajibi ya kiyaye waɗannan, domin idan ya yi wannan sai ya tsira a gaban Allah a nan duniya, kuma ya yi ya gama lafiya, kuma duk inda ya je ana maraba da shi, ana haba-haba da shi, ko da bayan baya mulki. Ba zai tozarta ko ya wulaƙanta ko kuma ya kaskanta ba, domin ya kamanta sauke nauyin haƙƙin da Allah ya rataya a wuyansa. Ya ku shugabanni, Wannan ita ce dama da muke da ita na mu isar da saƙo a gare ku. In ba ta wannan hanyar ba, ba mu da wata damar. Don haka muke isar da irin wannan da harshe mai taushi, da kalmomi na girmamawa, da ladabi da biyayya. Muna yin haka don muna nufin ku da alkhairi, ko muna son ƙasar mu ta zauna lafiya, kowa ya samu aminci, arziki ya wadata. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika nauyin shugabanci ba zai sauku ba har sai idan wanda yake shugabanci din ya riƙa saurare daga koken talakawansa, ba wai ya riƙa karɓan umarni daga wasu mutane ko wasu ƙasashe da ake ganin su ne manyan ƙasashe ba, domin waɗannan manyan ƙasashen ƙasashen kafirci ne, kuma tuni an shata layi tsakaninmu da su. Sun fi son kansu, ba sa son mu, ko da suna son mu, sun fi son kansu, bare ma iya kansu kawai suka sani, kuma kansu kawai suke so. Mu ko da mu da bayi, da mu da dabbobi, da mu da babu mu, duk ɗaya ne. Har suna ƙoƙarin ƙaƙaba mana wasu dokoki na takaita haihuwa domin yawanmu yana ba su tsoro, a daidai lokacin da a ƙasashensu ba su kafa irin waɗannan dokokin ba. Kun ga kenan kansu suke so ba mu ba. Duk abin da za su kawo ya kamata shugabanni su kalla, domin waɗannan mutane to tuni sun zauna sun yi tsare-tsarensu na hanyoyin da za su bi don su ga sun mallaki duniya kamar yadda suka yi mulkin mallaka a baya, su dawo da tsarin mulkin mallaka ta wata fuskar ta daban, a daidai lokacin da talakawan ƙasashe masu tasowa suke cikin azaba da ukuba, su kuma da su da talakawansu suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali, walwala da jin daɗi, amma irin na duniya. Ya ku ‘yan uwa muminai, daga cikin tsare-tsaren da suka yi akwai tsari na ƙoƙarin rura wutar fitina tsakanin shugabanni da talakawansu ta hanyar zuga shugabannin wajen su ga sun murƙushe talakawan, su ga sun danne musu haƙoƙinsu, suna jagorantar su amma su mayar da su bayi, duk abin da suka ga dama su zartar a kansu, ba tare da lissafi ko tunani cewa irin wannan abin zai taimaki talakawan ko zai cutar da su ba. Waɗannan suna zuga hukumomi cewa lallai sai an yi irin wannan siyasar sannan za a samu damar mulki yadda ake so. Muku abin da muka sani shine adalci shi yake sa a samu damar gudanar da mulki yadda ake so, a samu damar gudanar da mulki cikin kwanciyar hankali da nishadi da walwala da farin ciki da kuma aminci, babu tsoro, babu fargaba a lokacin da ake kujeran ko kuma bayan an sauka. Lallai ya kamata shugabanninmu su san da wannan tsarin yana nan a ƙasa. Don haka duk wani tsari da za a zo da shi daga waɗannan ƙasashe su yi ƙoƙari su kalla, musamman ɓangaren shugabanninmu na majalisun tarayya guda biyu, majalisar dokoki da kuma majalisar wakilai. Lallai ku an kare da wannan, ku amana talakawanku suka danka a wuyarku, kuma ana kyautata muku zato cewa za ku fitar da a'i daga rogo, za ku fitar da talakawa daga tsanani da kunci da suke ciki, wanda tsanani da kunci da ake ciki ya ƙunshi ɓangarori guda biyu don a fitar da su: hanyar samar da hanyoyin samun wadata da arziki, da kuma samun hanyar samun hanyoyi na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Idan aka samu wadata, hankali ya kwanta, wallahi babu mai kallon ku, ku je ku yi mulkin ku yadda kuke so, sauran kuma tsakaninku ku da Allah mahaliccinku. Ya ku ƴan uwa muminai, daga cikin abin da ya kamata shugabanni da mu kanmu mu sani na tsare-tsaren waɗannan ƙasashe kafirai, akwai ƙoƙarin ziga shugabanni wurin su ga sun danne talakawansu, su kuma nutsu wurin yin duk abin da suka ga dama na ɓarna da kuma rashawa da cin hanci da ayyuka na ƙasƙanci da wulaƙanci, harkan shaye-shaye da maye, harkan mata, harkan caca, harkan alfahari, harkan Dukkan abin da zai iya zubar da mutunci. Shi suke umurtan ku ku yi. Addinin ku, kowane addini kake yi kai a matsayinka na shugaba, bai yarda da waɗannan ba. Sawa'un musulunci kake yi ko kuma wani abin kake yi na daban. Addinin musulunci bai yarda da shi ba. Kiristanci ma da wasu ka ɗauke shi a matsayin addini, shi ma bai yarda da wannan ba. Don haka ya kamata ko me kake yi ka yarda da shi a matsayin addini kai, to ka tsaya ka kalli koyarwar addinin domin ka gudanar da tsarin amanar da aka rataya a wuyanka. Abu na uku, suna yin amfani da hanyoyi na yin amfani da ƙarfi, tsoratarwa da firgitarwa da razanarwa da hana zaman lafiya da tada tarzoma da jefa tsoro a cikin zukatan ƙasashe, talakawa da sauransu. Kamar yadda muke gani a yau, irin abin da ke faruwa na shiga ƙauyuka ana kashe su ba gaira ba dalili, na satan mutane babu gaira ba dalili. Kai ka san waɗanda suke yi ba su da ƙarfin yi, ba su da arzikin tara makaman da suke amfani da su, ba su da dabara na tsare-tsaren da suke gudanarwa don su kai ga yin waɗannan ayyukan, sai dai idan akwai waɗanda suka tsaya a bayansu. To bincike na ƙwaƙwaf kuma na tabbas da babu tantama ko shakka a ciki, waɗannan ƙasashen suna bayan wannan abin da ke gudana a waɗannan yankuna namu, musamman ƙasar Faransa da makamantanta. Ya kamata shugabanninmu su ankare da wannan, Allah ya taimake su su gane. Abu na huɗu, suna yin amfani da kafafen yaɗa labarai domin su yaɗa labarai irin nasu na ƙarya, waɗanda za su taimaki dukkan wata maslaha tasu, waɗanda za su yaɗa abin da su suke so a ji, kuma su danne dukkan abin da ba sa so a ji. Daga lokacin da mutum ya fi ka bakin magana, to ko shakka babu ya fi ka dama da ya samu abin da yake so sama da kai. Sai dai idan ka riƙe Allah matuƙar riƙewa, sai ya iya ɗora ka a kan shi. Ya kamata shugabanninmu su san da wannan. Abu na biyar, ya ku ‘yan uwa muminai, shugabanninmu su san da cewa waɗannan mutane sun kama tsarin tattalin arziki na duniya sun riƙe, suke mallakan manya-manyan kamfanoni na duniya, suke mallakan bankuna na duniya, musamman wannan banki na duniya da yake ba da ire-iren waɗannan basussuka, waɗanda waɗannan basussukan suna da mugun tasiri mummuna ga dukkan ƙasashen da suke ta'amuli da su. Wanda wannan karkaraba ɗaya biyu yana cikin manya-manyan dalilai da suka jefa mu a irin halin da ake ciki na matsi na tattalin arziki da kuma kuncin rayuwa a wannan ƙasar gabaki ɗayanta. Domin kafin a fara cin wannan bashin, waɗanda suka jagoranci wannan ƙasar sun jagorance ta da ɗan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore. A lokacin ma ba a gano arzikin man fetur ba, da yawa cikin ma'adanai ba a gano su ba, amma duk abin da talaka yake nema yana samun shi cikin sauƙi. Ana samun ilimi kyauta, kai da ke zuwa makaranta, kai ake ciyar da kai, kai ake biyan ka albashi, kafin ka gama karatu aikinka yana jiranka. Amma yanzu ba haka al'amarin yake ba. A wancan lokacin kafin a fara cin ire-iren waɗannan basussukan, talaka yana da hanyar samun kula irin ta lafiya, talaka yana da hanyoyi na samun tsaro. Amma bayan waɗannan basussuka, duka waɗannan hanyoyin an matse su, an kuntata su, ko ma in ce an kulle su gaba ɗaya. Domin irin wannan bashin yana da illoli masu yawa, kamar yadda masana ilimin tattalin arziki suke bayani. Daga cikin illolinsa, yana zama sanadi da zai sa ku ku miƙa wuya dukkan sharaɗin da aka gindaya muku, ku yarda da wannan sharaɗin ku karɓa. Wanda a cikin sharuɗan da ake gindayawa, ai muna gani kullum bashi na farko da aka fara ciyowa, an ciyo shi ne a zamanin shugaban ƙasa Babangida. Kuma tsarin da aka yi a wannan lokacin, naira tana kan kankan ne da dala. Daga wannan lokacin, kamar yadda masana suke bayani, da za a ciyo wannan bashin, aka sa sharaɗin dole sai an rage wa naira ƙarfi, dala ta hau kanta. Daga nan aka fara. Ta kai ma ana karɓan Naira 2 a matsayin dala 1, ta kai naira 5 a matsayin dala 1, ta kai naira 10 a matsayin dala 1. Yau ana maganar kusan naira 1000 ne a matsayin dala 1. Gwargwadon irin basussukan da ake ciyowa, gwargwadon irin sharuɗan da ake sanyawa. Ana kawo sharuɗa waɗanda za su karya mu iktisadiyyan a fuskacin tattalin arziki. Ana kawo sharuɗa waɗanda za su karya mu ijtima'iyyan a zamantakewa. Ana kawo sharuɗa waɗanda za su karya mu akhlaqiyyan wa diniyyan a ɓangaren ɗabi'u da halaye da kuma riko da kula da addini. Duka kowa ya san da wannan. Saboda haka ire-iren waɗannan basussukan babu alkhairi a cikinsu. Ko da idan aka karɓo su muna ganin tasirinsu a ƙasa. Bare kuma duk basussukan da ake cewa an ciyo, galibi ba ma ganin wani alama ko tasirin bashin a ƙasa. Wanda suka ciyo su suke zama aikashe mu raba, su sace abinsu. Ka ji mutum ɗaya ya saci dukiyar da za a iya rabawa ƙaramar hukuma ko jiha guda ya ishe ta gabaki ɗayanta na tsawon shekara, shi ya sace ta a lokaci guda ko kuma a lokacin da yake wani madafa cikin madafan iko da ya samu dama a kai. Ya ku shugabanni, muna gama ku da Allah, ku ji tsoron Allah. Ire-iren waɗannan basussuka suna cutar da ƙasashenku. Ku ji tsoron Allah, ire-iren waɗannan basussuka suna cutar da Najeriya, suna cutar da wannan ƙasa tamu, da mu da ku ba mu da ƙasar da ta wuce ta. Mu haɗu mu kalli maslaharta, ba maslahar wasu can daban ba, ko kuma 'yan tsiraru daga cikin waɗanda suke kan madafan iko. Don a karɓo bashin su su sace, su kuma can sun samu abin da suke so. Kaga asara biyu, ga kuma sharaɗin da aka gindaya, sannan bashin da aka an so talaka ba su amfana da shi ba. Ku kalli wannan da idan basira. Allah madaukakin sarki ya ganar da ku, ya haskaka zukatanku, ku kalla kuma ku fahimta. Abu na biyar, ƙoƙarin yaɗa tunani da aƙidu da wasu irin ɗabi'u miyagu, irin waɗanda su suke kai a can, inda babu addini, inda babu ɗabi'a, inda babu hali. Kai ɗabi'un da ma su ba su yarda da su ba, suna ƙoƙarin ƙirƙiransu da ƙyanƙyashe su a cikin suke ɗaukan nauyin a zubo mana da ƙwayoyi da kayan maye a ƙasashenmu, a daidai lokacin da su a ƙasashensu suna yin dukkan mai yiwuwa don su ga sun dakatar da wannan. Da ire-iren waɗannan suna nan masu yawa, da kuma ƙoƙarin yaye 'yan ta'adda. Yaye 'yan ta'adda suke ba su horo, suke ba su makamai, su kuma ke ɗaukan nauyinsu. Kawai don dai a rikita mu, ba don komai ba sai don ƙasarmu da kuma irin albarkar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana a wannan ƙasa. Da yawan mu ba a sani ba, idan Allah ya ba mu iko, wata rana za mu ɗauki Najeriyar da irin arziki da wadata da Allah ya bata, don mu haska ma junanmu, mu san waye mu, a ina muke, kuma me muke da shi, sannan ya muke a yanzu. Abu na shida daga cikin ire-iren waɗannan tunane-tunane, ƙoƙarin ƙaƙaba wa ƙasashe masu tasowa wasu sharuɗa da dokoki dole a bi su, ko in ba a bi su ba to a haɗu da fushinsu. Ku sani, ku ɗin nan da kuke kan madafan iko, kun kai madafan iko ne da izinin da ikon Allah. Allah ne ya ɗora ku, wallahi ba wanda ya ɗora ku cikinsu sai Allah. Shi yasa ya hore muku talakawa suka jefa muku ƙuri'a. Don haka ku in kuka riƙe shi ba wanda zai girgiza ku. Kada abin da aka yi wa wasu ƙasashe ya ba ku tsoro. To abin da aka yi musu, to waɗanda suka yi biyayya har ƙarshen ma su ma ya aka yi musu. Ku kalla ku gani, yanzu da kai faɗuwa biyu a ƙasar ka baka da kima da mutunci, a wurinsu sun ɗauke ka a matsayin karen farauta, ran da suka gama aiki da kai su watsi da kai, da kuma kai asara ɗaya wanda kake tsoro kuma ba ma tabbas, shine su karya ka ko su kashe ka. Abin da suke yi kenan. Me yasa a ƙasar nan duk lokacin da aka ce ga wani shugaba Cikin shugabanni wanda ya fito daga yankin arewa sai ya haɗu da ƙalubale, ko dai a kifar da gwamnatinsa a kashe shi, ko kuma a'a yana kan gwamnatin a kashe shi ya mutu, ko kuma a'a a jijjiga kujeransa ta hanyar yin amfani da wata dama cikin damammaki da ake da su. Wai duk ba mu sa wannan a lissafi ba. Ina shugaban ƙasa Abacha? Kafin shugaban ƙasa Abacha, ina firimiyar jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna? Ina Tafawa Balewa? Ina Murtala Ramat Muhammad? Duk ya suka kare? Idan aka gangaro, ina Abacha ya ya kare? Ina Umaru Musa 'Yar'adua ya ya kare? Ina Muhammadu Buhari a yaya zo kuma a yaya kare? Duka wannan akwai alamomin tambaya a ciki. To wallahi gara a kashe ka kana sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, dama rayuwar da ya ko ba a kashe ka ba za ka mutu. Da a ce an barka har ka gama biya musu bukatunsu sannan su yi watsi da kai. Ya ku shugabanni, muna kyautata muku zato, musamman waɗanda muke da su daga nan yankin. Alkhairanku, musamman speaker na Majalisar Wakilan Najeriya, alkhairanka ba su boyu ba. Da wannan mutane suke ƙara kyautata maka zato. To don girman Allah ku tsaya ku ga cewa dukkan wata doka da za ta cutar da al'ummarku ba ku sa hannu an tabbatar da wannan doka ba. Idan har kuka yi mana wannan, kun gama mana abin da muke buƙata a wurinku. Sauran kuma ku gyara tsakaninku da Allah Ubangijinku. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya mana shugabanninmu, waɗanda suka gane Allah ya taimake su su yi aiki da abin da suka gane. Waɗanda ba su gane ba, ya Allah ka ganar da su kuma ka taimake su su yi aiki da abin da zai zama alkhairi ga al'ummominsu da jama'arsu. Bayan wannan, a ƙarshe, waɗanda suke nan Ƙofar Gayan daga makarantan Yalo sun aiko da takarda mai matuƙar muhimmanci cewa a sanar da al'ummar musulmi damina fa ta sauka, kuma mutane sun yi shuka. Don haka ana buƙatar dukkan mai dabbobi ya ɗaure dabbobinsa. Wannan magana ne na gyara kayanka. Masu dabbobi su ɗaure dabbobinsu, domin idan har baka ɗaure ba ta shiga ta yi wa masu gonaki ɓarna, to za fa su bi haƙƙinsu. Ba ma fatan a kai ga hakan. Yadda muke cikin wannan yanayi, in dai ba mu tsaya mun taimaki junanmu ba, to bai kamata mu cutar da junanmu ba. Don girman Allah, dukkan masu dabbobi su ɗaure. Allah ya taimake su su ɗaure ɗin. Sannan wannan satin shine sati na biyar wanda wannan kanofi ɗin da muke gani dama an kawo mana shine a matsayin gudunmuwa don neman yardar Allah da lada a wurinsa, kuma na tsawon sati 5. To a wannan satin yake karewa. Wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a satin da zai zo a gaba ma a kawo. Allah ya saka mishi da alkhairi. Abinda muke cewa shine da mita roƙo irin haka, gara mu tallata. In baka da ikon gina masallaci, to ka samar da irin wannan yadda al'ummar musulmi za su samu inuwa su yi sallah cikin aminci. Abinda Allah zai baka na alkhairi da albarka da lada yana da yawa. Waɗanda suke da dama a cikinmu su samar ma masallaci. Allah ya taimake mu mai amfani da wannan damar. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya. A ƙarshen ƙarshe, ‘yan uwa, muna kukan talauci, to ga lokaci yayi. Shi ma wannan roƙo aka yi in sanar da al'umma.
Naga kuma ya cancanta. Da yawanmu muna da gonaki. Da yawanmu muna da gonaki amma ba ma nomawa. To don girman Allah mu koma mu noma gonakinmu. Wasu na cewa suna jin tsoro kar su je a sace su. Haka ne ko? Maganan tsoro kar a sace ka, ko a gidanka ne ban Allah ya kaddara a sace ka, za a sace ka. To da a sace ka a gidanka kana bacci, da a sace ka a gona kana neman halaliyarka, wanne ya fi daraja? To ka tafi ka nema, Allah zai baka in Allah yarda, kuma ka nemi duk irin kariya da tsaro irin na shari'a, Allah zai tsare ka. Addu'o'in nan da azkar ɗin nan mu riƙa yi, kuma mu bincike mu gane lokacin da mutanen nan suke da damar da suke wannan barnar, mu kauce ma lokacin, kar mu je gonakinmu a lokacin. In muka ji ga su can ta can, mu kauce mu gudu. Mu yi ƙoƙari mu samar wa kawunanmu da abinci, ba mu da arzikin da ya wuce mana abinci. Idan ka samu abinci, ka samu arziki, sauran duka ƙarasawa ne. Ya Allah, ka sanya ma wannan damina tamu albarka. Ya Allah, damina ta sauka amma ruwa ya ɗauke. Ya Allah, ka shayar da mu. Ya Allah, ka shayar da mu ruwa mai amfani, mai albarka, shayarwa na rahama, ba shayarwa na azaba ba, ya Allah. Allahumma asqina al-ghaitha wala taj'alna min al-qanitin. Allahumma barik lana fi kharifina hadha, barik lana fi zira'atina, barik lana fi diyarina, barik lana fi amwalina, barik lana fi zawjatina wa ahalina, barik lana fi kullin lana ya rabbal alamin. Allahumma la takilna ila anfusina tarfata ayn ولا إلى أحد من خلقك فنضل. اللهم ربنا اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا وأخلاقنا وعقولنا بخير فأجر الخير على يديه. ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا وأخلاقنا وعقولنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في عمارة مسجدنا، ومن كل من يسعى في نصرة دينك والدعوة إلى سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.